Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na Sab Technology. Kamar kullum, suna Ahmad Sabi Yakuf. Darasin namu na yau za yi magana akan yadda ake yin bypass akan waya irin ta Samsung kenan. Majority wannan aikin da zan koya muku yana yi akan mafi yawancin da yawan Samsung, gaskiya sai dai in ba asalin original ce ba. Amma in Samsung original ce, ba wai iya wannan wayar da zan koya kaɗai ta Samsung A12 ba. Mafi yawancin Samsung original ta haka ake bi ake musu bypass. Wannan mafita ce da yawa wasu, musamman mutanen Nijar da mutanen Kamaru da mutanen Chadi da Cote d'Ivoire da sauransu. Ina son suna yawan yi min tambayoyi irin wannan saboda su a area inda suke an fi riƙe Samsung fiye da Tecno da Infinix da sauran abubuwa. To darasin namu a koda yaushe za ku ga mun fi kawo darasi abin da shafi Tecno, Infinix, Gionee, Vivo da sauransu. To ya kamata a ce mu koma ɓangaren Samsung da su iPhone fa taɓa wasu abubuwa. Saboda haka ana yawan tambaya ta game da yadda ake yin bypass na wayar Samsung kenan. Mutane su ce an yi waya wannan restore ko an mata wiping ko dai an mana makamancin haka, ko kuma suna so a cire mata security da sauransu akan ta. To amma ko ba su hanyoyin da za su bi domin su yi mata wannan bypass ba. To insha Allah a cikin wannan bidiyo zan koya maka hanyoyin da zaka bi domin ka wa waya original Samsung bypass. Kun ga kamar da kuke kallo yanzu gashi, za ku ga tana ga maka cewa network connection is needed to wannan, za ta ga maka cewa to continue setup, connect wifi or insert wannan SIM card and use mobile data. Ka gani ko? Za ta ga maka cewa ita wannan wayar a yanzu haka an yi mata wiping, ma'ana cewa ba za ta wuce da kai ba. Dole tana buƙatar cewa sai ka connect zuwa ga wannan ga wifi network ko kuma sai ka sa wannan SIM card kenan line ka, sannan za ta wuce da kai. To wannan abu ne da yawa wanda wannan bypass din yana yawan wahal da mutane masu flashing da yawa. Za a kawo musu aiki irin wannan, kuma in ka ce za ka yi bypass ɗinta da hannu, ranka sai mugun ɓaci kafin ka samu ka yi. To insha Allah a cikin wannan bidiyo zan baka wata software insha Allah wacce ake cewa da ita wannan SAM wannan firmware kenan, SAM firmware kenan sunanta, kuma kashe SAM FW shine ake cewa ita. Wato wata software ce wacce take ce wannan majority yawan wannan wayar Samsung. Dan gaskiya in daga cikin kaso wannan Samsung original kaso 100, zan iya cewa 70% suna yin wannan aikin insha Allah. In dai ka samu babbar Samsung ka dora ta akan wannan firmware, wannan SAM firmware kenan, to insha Allah ta wuce da ita. Saboda haka shine abin da mu koya a cikin wannan shirin namu ne yau. Amma da Allah ya saka mu cikin bidiyon namu kai tsaye, idan wannan shine farkon lokacin sai ina maka taɓa ta ba sai yau, idan kana kallon mu a cikin YouTube ne, da Allah ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za ta da abin da muka dora za ta sanar da kai. In kuma kana kallon mu a Facebook ne, daga nan gefen ka za ka ga wani gurin da kai follow, daga nan gefe ka danna kalmar follow, saboda wannan bidiyon da muka dora ka dinga samun kallon sa. Dan Allah in ka kalli bidiyon ka danna mana alamar like, saboda babu gudunmawar da aka ba bacin addu'a sama da kamar like, hakan zai taimaka wajen bidiyon ya ɗaya zuwa ga mutane. Saboda haka za mu je cikin bidiyon namu kai tsaye insha Allah. Wanne hanyoyi za ka bi idan za ka yi aiki irin wannan? Farko abin da aka fara a nan gurin shine in za ka yi aiki na bypass na Samsung kenan A12 kamar da muke kallo, abin da aka fara a nan gurin shine za ka fara zuwa ka fara buɗe hotspot na kwamfutar ka. Dole ne gare ka sai ka connecting, ba wannan aikin ba zai yi ba gaskiya sai ka connecting internet zuwa kwamfutar ka. Saboda haka wannan ita ce kwamfutar mu, sai mu zo mu taɓa ɓangaren hotspot ɗin mu, sai mu taɓa kamar haka, sai mu taɓa kamar connecting. Ya danganta da inda kake aiki da hotspot ɗinka. In ka taɓa sa shi a jikin kwamfutar ta san shi, to shikenan dama. In ba ta san shi ba, za ta tambaye ka cewa ka sa password kafin ta wuce da kai. Saboda haka ni dama already na riga na gama sa password ɗina, yanzu gashi na riga na sa ta wuce da ni. To sai ka zo ka buɗe wannan software ta SAM F wannan FW tool kenan, SAM firmware kenan, sai ka taɓa ta kamar haka, sai ka double click. Bayan ka double click, za ta da kai user account control, sai ka taɓa kamar yes, sai ka taɓa kamar haka. To za ta yi searching, za ta buɗe da kai. Saboda haka sai mu jira ta domin ta buɗe wannan, mu zan fara aiki insha Allah. Kamar yadda kuke kallo, in baka update ba tambaye ka, ta ce da kai you are using the last wannan latest version, ka gani ko? Inda a ce tsohon version kake aiki da shi ba za ta buɗe ba, kuma ma za ta buɗe din sai ta tambaye ka cewa sai ka yi update na shi application. Saboda haka yanzu ga shi haka yanzu ta gama buɗe mana. Misali wannan shine ɓangaren mu na Samsung, kuna kallon sa ko? Sai mu taɓa shi kamar haka. To abin da aka yi a nan gurin shine, misali za ka ga ita wannan, za mu zo yanzu mu zo mu saita wayar tamu, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu insha Allah. Bayan ka zo ka buɗe SAM FW ɗinka kenan, Samsung firmware ɗinka kenan. Bayan ka buɗe ta kamar haka, to abin da aka yi a nan gurin shine before ka fara aikin za ka koma can baya, misali sai ka koma kamar haka. Misali za ka koma can farko kenan. Misali kun ga yanzu gashi ka dawo can gida kenan, ka dawo home kenan. To bacin ka dawo nan gurin, za ka ga wani gurin da kai emergency call, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, to a nan sai ka buga *#0*#. In ka taɓa, za ka ga ita wayar za ta baka gidaje kamar haka. Kun gani ko? Za ta baka guri kamar haka kamar da kuke kallo. Shi sai ka ɗauki cable ɗin naka, wannan shine cable ɗinka, kuna kallon sa ko?
Sai ka saka shi haka a jikin waya. Saboda haka za mu saka shi haka a jiki. Bayan ka saka shi, to za mu je jikin kwamfuta tamu don mu ga abin da ya faru insha Allah. Bayan ka zo ka buɗe SAM FFW ɗinka kenan, Samsung firmware ɗinka kenan. Bayan ka buɗe ta kamar haka, yanzu misali wannan ita ce Samsung firmware ɗinta. Abin da aka a nan gurin shine za ka ga akwai remove FRP security older than wannan August 2022. Za ka ga wannan kuma aka ce remove FRP security from August 22 to December 2022. To wannan tunda wata mu A12 ce, shi zaka taba, suka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, to suka taba gunda aka ce da kai normal mode ɗin, suka taba shi kamar haka. Mode ɗin suka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, to daga nan ƙasa za ka ga ita ta fara searching kenan. Misali kuna kallon ta fara searching, kun ga daga nan ƙasa.
Ina so ka sani, kamar yadda ka ga na zooming ɗin nan, za ku ga a wannan gurin aka ce da kai HDA ɗin nan sauransu, za ka ga ba sunan Samsung ne fito a gurin ba. To in dai ka sa wannan wayar taka ta Samsung, ka ga sunan Samsung bai fito a gurin ba, to gaskiya alama cewa baka da Samsung driver a kwamfutar ka. Sai ka install na Samsung driver sannan aikin naka zai yi. Saboda haka in baka da shi, zan koya maka yadda aka install za kwamfutar taka yanzu insha Allah. Yawa, na manta wallahi lokacin da na fara aikin ban yi install na Samsung driver ba, sai yanzu na shigo na ga ya taba mu, na taba na ga ya bani wannan abun. To saboda haka yanzu gashi nan dai in summary za mu yi abin, saboda ba sai mun tsaya mana ɓata lokaci cewa ga yanda ake install din ba. Kowa dai ya iya install kamar da kuke kallo, gashi aka ce ina yi. Saboda haka idan na gama install din, zan koya muku yadda za ku je ku seta ku ci gaba da aikin naku insha Allah. Yanzu ga Samsung driver yanzu yana hawa kenan. Saboda haka zan koya muku yadda za ku je ku yi scanning na ita Samsung ɗin, ku ɗora ta, sannan ku zo ku ci gaba da aikin naku insha Allah.
Bayan sun ta gama, suka taɓa kamar finish, suka taɓa kamar haka, suka zo nan bangon shi ma sai kulle shi kamar haka. Bayan sun ka kulle shi, sai mu da sun san firmware ɗin, sai mu zo mu taɓa kamar haka. Kun ga da HDA ne a gurin. To inda za mu taɓa wanda aka ce da mu reboot ɗin muka taɓa kamar haka, za ka ga yanzu Samsung zai zo gurin. Misali kun ga, za ku ga yanzu misali da muka taɓa, za ku ga yanzu Samsung ya zo gurin, alamar cewa Samsung ɗin ta da kenan. To saboda haka yanzu driver ɗin mai hau, sai mu dawo daga nan baya, sai mu taɓa gun da aka ce da mu remove wannan FRP security from 20, wannan August 2022 zuwa December 2022, sai mu taɓa shi kamar haka, sai mu shigar da normal mode, sai mu taɓa kamar haka misali. Bacin mun taɓa, to za ku ga yanzu a ta mata searching.
Yanzu za ku ga wata mata hau. Kun ga an ce da ku Galaxy A12 gashi nan ƙasa, ga cewa Galaxy A12 gashi hawa ta mata hau. To saboda haka yanzu za ga ta hau ta wuce. Saboda haka an ta wuce, akwai rubutun take rubuta a jikin fuskar wayar. Za mu je mu koya muku yadda ake wuciya da ita. Kawai allow za ka taɓa a jiki, za ka taɓa kamar OK ne kawai, ta wayar za ta wuce. Saboda haka yanzu haka mun tabbatar ta rubuta akan fuskar wayar tamu, amma saboda kada mu ɗauke skin daga cikin wannan fuskar kwamfutar tamu, ku ga aikin, ku ga abin da ya faru ba, ya sa ban nuna muku yanzu ba. Amma bari ta gama ɗin tukunna. In ta gama, za mu je mu taɓa allow ɗin, sai ku ga abin da ya faru insha Allah. Kun ga yanzu haka ta rubuta mata, sai mu tambaye ta allow ɗin, za ta rubuta mana rubutu kamar da sai allow USB debugging. To za mu je mu allow ɗin, sai mu zama cigaba da aikin namu insha Allah.
Ita wayar taka za ta watsa maka guri kamar haka, sai ka ce ta allow ko suka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa, to za mu je cikin kwamfuta mu ga abin da ya faru insha Allah.
Da zarar ka taɓa allow ɗin, za ka ta watsa maka rubutu kamar haka. To in ka ga maka kamar haka, alamun na cewa aikin naka yayi kenan. Za mu cire wayar tamu, sai mu zo mu duba mu cigaba da aikin namu insha Allah.
To kun ga misali yanzu ko tana gama, za ta baka fuska kamar haka cewa ta wuce da kai. To yanzu alhamdulillah bi alamina, yanzu gashi ita wayar tamu ta ce da mu ta gama. Kuna kallo ko gashi za ku ta ce da ku ta gama, ta ce da kai waiting for device. Ita wayar taka za ta wannan za ta buɗe kawai, za ta kaka nan kamar haka. To kaga alhamdulillah bi alamina, yanzu haka shikenan wayar ta mai gashi ta buɗe, kuna kallo ko kuma da kuma za ta ba mu dama shiga mu duk abin da mu yanzu insha Allah. Kun gani? To yanzu za ta baka dama da ka shiga ko ina da ina, duk inda kake shiga kake so ka shiga cikin wayar. To dan uwa, wannan shine hanyoyin da ake bi ake cire Samsung daga cikin wannan ta shiga kenan.
To kada a manta fa, muna sai data dan wata, dan an ce wata kusan tafi wata. Saboda haka ga application ina na sai data, Arewa Data. Idan za ku dinga saka a cikin wayoyinku ko kuma za ku dinga sayarwa, to ina sa una masu ya sai a sauke da Allah a dinga aiki da shi. Saboda haka application ɗin yanzu haka yana available a Play Store, wanda ke buƙata sai je sauke shi. Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, sai mu haɗa bidiyo na gaba insha Allah.